Kaga anan idan mun duba Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abun da ya faɗa Madina, ya ba su shawara, ya gaya musu yadda ake aka yi sallah a zuwa la'asar ta zo, bila ya hau Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo da sauri. Ya Rasulullah, Allah ya ce yana gaida kai, wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai kuke aikata ba. A'a, Annabi idan sai kada gashin jikinsa itashi, yace Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓar gyara in gyara. Yace ai da gyaran nazo. Allah ya ce za a ta kwaɗa maka kira ba sunanka a cikin wannan kiran sallar, bai karɓi wannan kiran sallar. In ana so ya karɓa, a ɗau sunanka a jona da nasa, a cire ɗaya daga cikin sunansa a sa na ko ai kai ma a tasniyar ka, a faɗe shi biyu, a faɗe ka biyu. Jibrilu yace ya Rasulullah, a sama fa ake yayin ka, nan ai ba gama sanin ka ba, a sama ne ake yayin ka ya Rasulullah. Ce nan ba gama sanin ka ba, kaji a sama ne ake yayin Annabi Muhammadu, amma ba nan ba. Dan ma wannan al'umma Allah ya mata albarka, ya ba ta darajoji iri-iri ba kaɗan ba. Sannan Annabi sun ku da kai, to Jibril a ce mai ce ya Rasulullahi, ka fi kowa ilimi. Sannan aka fito da kiran sallar, Annabi ce in an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. To Allah ya ce in an yi wannan zan karɓi kiran sallar, kuma an yi sallar zan karɓe ta. To ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Allah ba ya so duniya ke sakan sai ana kiransa. Da Allah wani masallaci ne za a kiran sallah ba Annabi, ko akwai shi? Da ma ka kai sa ko Allah ma ya ce a daina kiransa shi kaɗai, sai an jona ma wannan bawan nasa, dan ka san da Annabi za a yi tafiyar. Aka zo aka saka munafukai suka koma ba ka ji ko ya sa sunansa a kiran sallah, a ce Allah ma aka faɗa sai an faɗe shi. To irin wannan dama can da su irin su. Shi yasa ka kiyaye ka tuntuɓe jaka a samu matsala. Ka ga dai wannan Allah ima wannan baiwa, ai an gama. Aka zo iqama, ita ma iqama ba annabin da ya taɓa yin iqama a duniya. Iqama wannan sallah da muke yi ba ƙaramin girma ne da ita ba. Annaba ba su yi ta ba, ba su ma san ta ba su annaba. Ka duba girman annabawan Allah, wallahi ba annabin ta ya taɓa tsaya haka aka yi sauye iqama ko wani ɗaya daga cikin mutane suka iqama, babu. Sai a zamanin Annabi Muhammadu. Shi Allah ma dan gata sai ce kirkiro iqama da kanka, haka aka ce masa. Annabi ce to Jibril a ce mai ce Rasulullahi inda aka yi kiran sallan nan haka za a bi ta kawai. Annabi ce to Allahu akbar, da aka yi sau ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma ce ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai Jibril tsaye da hannunsa haka, Allah ce kakka kabbara, in ma ka kabbara ba za ta shiga ba. Ce saboda me? Ce sai ka sa sunanka a wannan iqama. Kun zo gaban Allah ba kai, wa zai jagorance su? Ka ajifa matsayin Annabi Muhammad. To kai Annabi wasa ne? Allah ce wa zai jagorance su in ba a sa sunanka a ciki ba? To wannan annabi ba dole ma ka tafi da shi ba, ai shi ko ka ki ne ko ka so sai ka sa manzo Allah ciki. To Allah kuwa ka gani, to ai ta nan kake gane ma wane ne manzon Allah din, wane ne girman Annabi. Wannan abun yana nuna darajar manzon Allah. A ce da ka zo gaban Allah, mun san Allah da kishi, amma ya ce sai an sa Annabi. Jibril ya ce ai ɗaya za ka cire sunan na Allah sai ka sa naka. Sai ce to Jibril a cire sunan Allah, ce ka cire, haka na gani a sama, ka cire sunan Allah ɗaya ka jona naka. Shine aka mai da iqama ɗaiɗai, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala, qad qamatu salat. Sai ayi ta guda biyun, kai ɗaya tayi. Malaman fiqh ɗaya suka kama, hadisi ne ake yin guda biyu, kuma duk wanda kai yayi. Sannan Annabi da ya kabbara akai sallar, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce abin da ya sa ka kai kuma ya gode, ka gaya masu imani duk wanda izo gabansa a wannan iqama in ya cire sunanka to Allah bai karɓi iqama ba, in bai karɓi to babu sallah. Wa ana karɓi sallah? Kai ne ya Rasulullahi. To ka ko wannan annan ba dole a tafi da shi ba. Lokaci yayi ko? To kaga wannan kenan. Lokaci ya cika ne ko da saura? A to akwai saura, muna da awa ɗaya ko? To kaga anan an sa Annabi a kiran sallah, yan uwa an sa shi a cikin iqama dan a nuna ma kadarinsa. Sai me? Sai kuma a cikin tahiya ta sallah. Tahiya ta sallah annabawan baya ba sa yin ta. Abin da yasa nake faɗan wannan, na san za a je a yi tambaya, ba annabin da ya taɓa kiran sallah, ba annabin da ya taɓa iqama, ba annabin da ya taɓa tahiya, sallar su singul suke, ba annabin da ya taɓa yin fatiha a sallarsa.
Wannan duk na faɗe su. Idan wani ce an yi, sai ka ce a wani littafi, a Ƙur'ani ko a hadisi, ko wani malami ne ya fitar, sai ya gaya maka. Ni sa na ce ba a yi ba. Yau wato malam za su yi surutu, kuma kaga ba zai ana faɗar ma'aiki ana rabo ana surutu ba. Dama lokacin sallah yayi. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'ai, ya wasal aqai, ya arhama du'afai, ya rafi'a samai, ya sari aljazai, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasirul wafa'i, ya latif liman sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashkuru, ya mazkuru, ya ma'rufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Wannan kasuwa Allah ka sa mata albarka. Dukkan abinki Allah ka tsare mata. Allah ka aiko mata da ciniki mai amfani. Su matasan Allah ka haɗa kansu. Allah ka sa an dace. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Cika da addu'a. Amin. Cika da addu'a. Cika da addu'a malam. Ya cika da addu'a. To ai malam suna hayaniya ana faɗar annabi, mu ba ma yi. Ni ba na yin abu. Idan ana faɗar annabi kwara a tashi. Mun yi abin da ya samu, kar a zo a yi laifi. Shi ne dalili, ka ji dalili ba na abu. Amma ana raban abu, ana ihu, ana abu, sai mu zo an yi kuma abu na lada, kuma dan zunubi zo ya faru. Ai malam kai addu'a, kai addu'a kawai malam, kai addu'a. Eh, hudun mata to, eh, ai addu'a, amma dai gaba dai suke yi. Yawa, eh, ko ba haka ba? Eh.
Idan ana faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiru ake.
Gaskiya ne.
Ba a ɗaga sauti a gaban manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ka duba tunda Allah ya yi tsawa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar akan ɗaga sauti a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Umar. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
La tarfa'u aswatakum fawqa sawti. Wannan aya ta sauka ne akan wani ɗan abu da Sayyidina Abubakar da Umar suka yi a gaban manzon Allah. Allah ya musu tsawa.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutane fa su ne a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Su ne maƙotansa a wajen kwanciya. Su ne inda manzon Allah yake cewa rawdatun min riyadil janna.
Gaskiya ne. Eh,
A wannan wajen amma Allah saboda ladabi na manzon Allah, saboda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsawa a kan, to ina ga kuma wani daban. Saboda haka duk inda aka ce ana
Kawo takalmin nan da duk shekara.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ainihin kiyaye.
Na'am.
Yanzu kafin addu'a za mu yi addu'a wanda baban mu Alhaji Ilmu Marmara
Haji Abu, Haji Abu, an ta lafiya gida, ya aiki, ya yan uwa, ya kwana biyu, Allah ƙara sira, alhamdulillah.
Iyaye ne.
Haka ɓata karatu.
Wanda tare yanzu suna nan.
Allah sarki.
Kamar Alhaji Uba Haruna da Alhaji Habibu Sarkin Yaki da Malam Yakubu Liman da Dattijo, waɗannan guda huɗu ba na manta Malam Yakubu Liman a daidai nan ya zauna.
Na'am.
Bara.
Gaskiya ne.
Ina kallon
Na gaji, alhamdulillah, gida ya aiki, alhamdulillah. Amin. Amin dan ma. Amin.
Ya zo kasuwa an gaggaita da jama'a.
Allah sarki.
An yi barkwanci ya tafi, sai muka samu labari cewa Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
A wannan yammaci zuwa magariba.
Na'am.
Saboda haka za a yi.